الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2022 miladiya, a masallacin Lamdo Malabo da ke Ciroma Street a cikin garin Yola. A yau insha Allah za mu yi majalisi na biyar, haka ne ko? Muna cikin suratu Yasin. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 47, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 48, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa yaquluna mata hadha alwa'd.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Kafurai waɗanda ba su yi imani da tashin alkiyama ba, idan annabawa suka ce musu akwai tashin alkiyama, duniyan nan ta kusan tashi, wa yaquluna sai su ce mata hadha alwa'du, yaushe wannan alƙawarin da ya zo ne, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi. Wato wannan suna tambaya ne na inkari. Kuna cewa za a yi tashi alkiyama, to alkiyaman ta tashi mana. Wato kamar yadda Bahaushe ne ke cewa muna ganin muna jin gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Wato ka dame mu da cewa alkiyama za a yi tashi alkiyama, za a yi tashi alkiyama, to ta zo mana. Saboda ba su yi imani da ita ba ne. Inda sun yi imani da tashi alkiyama, ai ba za su yi burin zuwanta ba, saboda sun za su san tashin hankalin da ke ciki. To Allah ta'ala yana faɗa mana halin kafirai. To sai ce ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, ba komai suke jira ba face ƙara ƙwaya ɗaya na ƙaho idan aka busa shi. Ta'khudhuhum, wanda wannan tsawon ko ƙaran zai kama su, wa hum yakhishimun, alhalin suna rikici a tsakaninsu. Wato sun ƙi su yi imani da tashar kiyama, suna jiran sai an yi busan ƙaho a lokacin da ba sa tamanin za a yi busan ƙaho. Saboda alkiyama in ta zo tashi, ba gaya mutum za a yi ran kaza ga watan kaza za a yi tashi alkiyama ba. A la ta'tikum illa baghta, ba za ta zo muku ba sai kwatsam. To shi yasa Allah ta'ala ya ce za ta zo musu ne suna ma rikici, kila rikicin siyasa ma suke yi, wannan je ce shine, wannan ce shine, ba sa tamanin alkiyama za ta tashi, suna ta faɗa kan abun duniya, kwatsam kawai sai su ji an yi busan ƙafo. Fala yastati'una tawsiyatan, bara ma su iya wani wasici ba, wala ila ahlihim yarji'un, ko ba za su iya koma zuwa ga iyalansu ba. Wato sun fita kasuwa ko wajen hayaniyarsu ta siyasa ko ta rayuwa, suna can suna faɗa suna rikici, kawai sai a busa ƙaho, shikenan tashar kiyama. Ba za su iya bari wasiti in na mutu a yi kaza ko a yi kaza ba, kuma ba za su iya dawowa zuwa ga iyalansu ba ma. Wannan malamai suka ce busa na farko ne kafin busa na biyu na mutuwa da kuma busa na uku na tashar kiyama. Mafi yawan malamai sun tafi busa uku za a yi, akwai wanda suka tafi ko busa guda biyu ne. Akwai nafkhatul faza'i, shine busa na razanarwa, na kiɗimewa, a tsorita mutum ya rasa inda zai shiga. Sannan sai nafkhatu saqi sai biyo baya, shine busa na mutuwa, kowa sai mutu kawai, sai dai wanda Allah ya ga dama, kamar mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Sannan kuma sai a yi busan tashin mutane daga kaburburansu. To lokacin da za a yi wannan busan, mutane za su shagala ne. Manzo Allah sassama ya ce alƙiyama za ta tashi, wani yana ce yana gyaggyara wato abin nan ɗin garkensa na raƙumi, inda raƙumansa suke kwanciya, yana ta gyaggyara, yana ta gyaggyara, shikenan alƙiyama sai ta tashi kafin ya dawo gidansa. Kamar ka ce wani yana can garkensa na shanu, yana gyaggyara inda shanunsa za su kwanta, shikenan kwazon kan ya dawo alƙiyama ta tashi. Wani kuma ya ce wa iyalansa, bari in je in tatso mana nono mu sha. Ya tafi garken yana tatsan firaɗan, shikenan kawai sai alƙiyama sai ta tashi. Wani kuma ya tafi kasuwa zai je yo cefe ne, kafin ya dawo alƙiyama ta tashi. Wani kuma zai je sayan kayan, manzo sun ya ce za a buɗe masa riga a wure ya duba don ya taya, kafin a mayar a naɗe rigan kawai alƙiyama ta tashi, an yi busa. Wani suna ta rikici akan wani abun duniya, wani ya ce zan kai ƙaranka ko ana shari'a, shikenan kawai alƙiyama sai ta tashi. Duk duniyan sai ta wargaje kawai gaba ɗayanta, komi sai zama bai da amfani. La ta'tikum illa baghta, kwatsan kawai za ta zo muku. To shine a nan Ubangiji ta'ala ya ce ai tsawa ƙwaya ɗaya ne kawai, da an yi ta kawai shikenan. A lokacin ma ƙila suna rikici, suna faɗa, suna rikici a tsakaninsu, wa hum yakhishimun yatakhasamun, ba za su iya yin komai ba, ba wani wasici da zaka bari, ba za ka iya dawowa gida ba. Allah subhanahu wataala ya ce fa inna ma hiya zajratun wahidatun fa idza hum bisahira, a cikin suratul nazi'at. Tsawa ce ƙwaya ɗaya, busa ne da an busa kawai shikenan sai alƙiyaman ya ta tashi kawai, daga mutane a bayan ƙasa. To shine a gaba Allah ta'ala yake cewa wa nufiqa fi suri fa idza hum min al ajdas.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa nufiqa fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho, busan tashin alƙiyama. Fa izahum yansilun, sai kaga mutane suna ta fitowa min al'ajadasi, daga kaburbura, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Da an yi wannan busan, ita ce busa na ƙarshe kenan, busa na ƙarshe. Da an busa kawai shikenan alƙiyaman ta tashi. Kamar yadda Allah ta yake cewa wa nufika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Za a yi busa a ƙaho, busa na mutuwa, shi na biyun kenan. Duk wanda ke samai da ƙasai kowa zai mutu sai wanda Allah ya ga dama, kamar mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, su ba za su mutu a lokacin ba, amma su ma daga ba za su mutu, saboda kullum man alaiha fan, kowa zai kare sai Ubangiji ta'ala. Sai a sake wani busan kuma, sai kaga kawai mutane sun tashi, alƙiyaman ta tashi, suna ta fitowa daga kaburburansu, suna ta ɓuɓɓullowa. Kuma take ne abun, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Nahl, walillahi ghaibus samawati wal ard wama amru sa'ati illa kalamhil Basri aw huwa aqrab inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah shi ya san gaibun sammai da ƙasai, ba wanda ya so shi alƙiyama za ta tashi sai shi. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, Allah shi yake da ilimin tashin alƙiyama. To al'amarin alƙiyama bai kasance ba face ƙettawan ido, ko ma abin da bai kai haka ba. Mun sani ba abin da ya fi ƙettawan ido sauri, don ka ƙettan ma baka san ka ƙetta ba. Ƙetta ido na rufe ido ne ka buɗe, to amma ba za ka ga wani abu wanda da ba ka ganin sa ba haka kawai, kamar ma baka rufe idon ka ba, ka gwada ka gani yanzu. Shi yasa ba abin da ya fi shi gaggawa, ya fi walƙiya ma gaggawa, don walƙiya ma za ta ɗan tsaya kaɗan ka ganta sai ta ɓace. To tashin alƙiyama kamar ƙettawan ido ne kawai, take kawai shikenan zaka ji ka a lahira kawai, kan ka ankara kawai. Me ya kamata ka yi? Ka shirya, kamata shiri mai kyau, don ba za ta baka notice ba. Ba za a ce ran kaza ga watan kaza ko sauran maka kwana kaza ba, kwatson za ka ji ka ne kawai ka mutu kawai, sai ka ji an yi tashi alkiyama. To Ubangiji subhanahu wataala yana ba mu wannan labarin don mu ji tsoronsa ko mu ji tsoron wannan ranan. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Ubangiji ta'ala, kowa a cika masa sakamakon aikinsa, ba za a zalunce shi ba. Idan aka yi wannan busa na tashin alkiyama din, mutane suka dinga fitowa daga kaburburansu kamar yadda fara take tashi pat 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 pat, ana ta fitowa kawai. Qalu, sai ka ji kafirai suna cewa ya wailana, wayyo sun shiga uku, man ba'athana min marqadina, wa ya tashe mu daga baccin mu? Haka da su ce, wa ya tashe su daga bacci? Wato wannan ayan kamar tana nuna ana bacci a cikin kabarin kenan. Ina su ina bacci? Wasu malamai suka ce baccin ne, amma tsakanin busan farkon nan da na biyun nan ne, da wani ɗan lokaci ne. Don an yi busa na mutuwa kafin a yi na tashi alƙiyama sai bacci ya ɗauke su. Kwatson kawai sai su ji alƙiyama ta tashi, sun shiga cikin wahala. Sai su ce man ba asana min marqadina, wa zai tashe mu daga, wa ya tashe mu daga baccin mu? Kenan in za su yi bacci, za a tsora musu bacci ne saboda wahalan tafi tsanani. A lokacin da sun manta da wahalan daɗin, kawai sai ga wahala kuma sabuwa wanda tafi ta da tsanani. Kaga za ta fi wahalarwa. Kama a ce da baka ɗanɗana daɗi ba kwata-kwata, don baka same shi ba, ba ka damu ba. Amma idan da kana cikin daɗi da mulki da wadata, sai abun ya zo ya ƙare, to sai ka fi talaka shan wahala. Don za ka yi ta tina daɗin da ka ji da, kuma jikinka bai saba da wannan wahalan ba. Shine Bahaushe yake cewa rashin sanin daɗi ma daɗi ne. Idan baka san daɗin ba, to in baka same shi ba ma daɗi ne, ba za ka damu ba. Amma in ka san daɗin, ran da ka rasa shi to wahala ne. To kenan baccin da za su yi don a ƙara musu azaba. Wasu malayan suka ce a'a, ba bacci ba ne. Ibnu Kasir in ja da wannan tafsirin. Wato azaban da suka shiga ne bayan an yi tashar kiyama. Idan sun kwatanta, in sun kwatanta ta da azaban kabari, sai zama dakan kamar ma bacci suke yi. Kaman bacci suke yi saboda ninkuwan azaban. Sai su ce man ba asana min marqadina, wa ya tashe mu daga wurin baccin mu? A sai dakan ma duk nafila ne. Yanzu ne suka shiga azaba. Dama kuma azaban alkiyaman tafi azaban kabari, kamar yadda Allah ta'ala faɗa dangane da sha'anin Fir'auna. Annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ana musu azaba a kabarin su, amma in alkiyama ta zo tashi za a ce a shigar da Fir'auna da jama'a sa azaban da tafi wannan. To sai su ce wa ya tashe mu daga wurin baccin mu? Azaba ta kai azaba. Sai a ce musu hadha ma wa'adar rahmanu. Ta wannan shine alkawarin da Ubangiji ta'ala mai rahama yayi na tashin alkiyama. Kuka ce san ba haka ba ne. To wa sadaqal mursalun, manzanni sun yi gaskiya da suka ce za a tashi alkiyama, kuka ce mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin, yaushe wannan alkawarin da zo inda gaske kuke yi ko manzanni? To gashi alkawarin ya zo, hadha ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Wannan shine alkawarin da Allah yayi, alkiyama za ta tashi, kuma manzanni sun yi gaskiya, gashi nan ta tashi din, yanzu baka isa ka Musa ba. Amma da a duniya sun ce a'a, za'ama allazina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. Sun ce ba za a tashi alkiyama, Allah ce za a yi tashi, kuma sai an ba su labarin abin da suka aikata. To gashi nan ta zo. Wane ne zai ce musu hadha ma wa'ada Rahman wa sadaqa al-mursalun? Wasu malayan suka ce mala'iku ne. In sun ce wa ya tashe mu daga wurin baccin mu, su to kenan sun ɗauka ba kiyamar ba ne kenan, sai a ce musu alkiyama ne ta tashi. Mala'iku su ce alkiyama ne ta tashi muku wanda kuke musawa, manzanni sun yi gaskiya. Wasu ba suka ce mumine ne za su gaya musu wanda suka yi imani da tashi alkiyama. Idan kafiran suka ce wa ya tashe mu daga baccin mu, sai mumine su ce to ai alkiyama ne da kuka ce ba za ta tashi ba, ga ta nan ta tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Wasu malaman suka ce a kafirai ne suke gaya wa juna, idan suka kiɗime suka tashi alkiyama ta tashi suka shiga wahala, sai wasu su ce ha, wa ya tashe mu daga bacci? Sai yan uwansu sai su ce musu ai wannan shine tashi alkiyaman da aka faɗa, sai manzannin da gaske suke yi muka ƙaryata. Sai su ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Ala ayi halin da za a ba su wannan amsan, ko ma waye ne zai ba su, za a ba su wannan amsa ne. Allah ta'ala ce in kanat illa sayhatan wahidatan, alkiyama bata kasance ba face tsawa ne guda ɗaya, busa ne kwa ɗaya na ƙaho.
Idan mala'ika Israfilu ya busa shi, fa izahum jami'ul ladaina muhdarun, sai gashi dukkanin su muhdaruna, suna halartattu ladaina a gare mu. Kowa sai ya tashi kawai, alƙiyaman ta tashi. Malamai suka ce Israfilu din zai busa kafon ya ja, ya muddu nafha, ba irin fit kamar na abin nan na wusur din yan ƙwallo ba. Za a ja shi fi kawai sai mutane su tashi kawai. Za a ja shi sosai, irin wusur na tashi daga ƙwallo ke dango, wanda za a ja shi sosai. Saboda haka kawai sai ka ji kowa dole kunnensa ya shiga kunnensa kawai, dole kowa ya tashi kawai. To wannan shine tashi alkiyama. Ba wani abu ne da za a daɗe ana yin sa ba, take ne kawai. In kanat illa sayhatan wahidatan fa izahum jami'ul ladaina muhdarun. To mala'ika mai busa kahon nan fa yanzu haka ya sa kahon a bakinsa, yanzu haka yana jiran a bashi izini ne. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi ya fito a tsorace, ya ce kaifa an amu wa sahibul qarni qad iltaqama qarna yantaziru an yu'dhan lahu mata udhina lahu yanfukh. Yace to wani nima yanzu zan ji kuma me rage? Mala'ikan da zai ke busa ƙahon shine mala'ika Israfil, ya sa ƙahon a bakinsa yana jiran a bashi izini, ana bashi izini zai busa kawai. Ta zai ba alƙiyaman ta kusan tashi kenan. Kar ka kai ta da nisa, kar ka kai ta da nisa, don alamunta sun bayyana, duk ƙananan sun bayyana, da huduwar rana ta abin nan, ba huduwar rana ba, faduwan wata, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, tsagewan wata a zamanin manzala sassama, da cin amana, da shugabancin waɗanda ba su cancanta su zama shugabanni ba, da fitowa mata tsirara tsirara, duk alamu ƙanana ƙanana nan ba abin da bai bayyana ba, manyan ne rage. To manyan kuma da zaran sun fara, manzo sun ce kamar tsinkewan tsakiya ne, ɗaya na bayyana sauran za su bayyana, kamar tsinkewan carbi, in baka san tsakiya ba, carbin ya tsinke kwa ɗaya faɗi, duk sauran za su biyo baya ne. To haka sauran alamu guda 10 ɗin. To daga cikin alamu guda 10 akwai ya juju wa ma juju, wata katanga da aka yi tsakaninsu da mutane, suna cutar da mutane. In kiyama ta zo tashi za su huda katangan su shiga su kama halaka jama'a. To wannan alama manzala sa sama watarin ya fito ya ce wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraf futiha al yawma min radmi yajuj wa majuj hakaza. Manzala ya fito a tsorace ya ce azaba ta tabbata wa larabawa, amma yana nufin al'umman gaba ɗaya. Yau an dan buɗe wa yajuj da majuj wata yar ƙofa a katangan nan kamar haka, ya dan hada yatsarsa ta nuni da babbar yatsansa. Da kullun sun kasa hudawa, to yanzu an huda, me ya rage? Karisawa ne kawai. Kuma da zaran alama ɗaya ta bayyana sauran sai su biyo baya kawai. A sai alƙiyaman ta kusan tashi, ba dai wanda ya sayo shi za ta tashi ne sai Allah, amma ta kusa. So sai ka zauna a cikin shiri. Busawa ne ƙwaya ɗaya, fa izahum jami'ul ladaina muhdarun, sai gashi dukkanin su an halarto su zuwa ga Allah. Wuta ne kwa za ta dinga koran mutane zuwa ga farfajiyar alƙiyama ne. Narun tatrudun nasa ila al-mashar, shine ƙarshen alamun tashi alƙiyama. Ta wuni da su, ta kwana da su, ta kora su, ta kora su har su je inda za a yi taron alƙiyama, inda za a yi hisabi. Allah ta'ala ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun.
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ubangiji ta'ala ce fal yawma la tuzlamu nafsun, yau ba a zaluntar rai shay'an da wani abu, wala tujzauna, ba a saka muku da komai illa ma kuntum ta'malun, face abin da kuka kasance kuna aikatawa. Ba a zaluntar mutum a hana shi ladansa ranar alkiyama. Da za ka yi aiki da ka cancanci lada 10, sai ka je ka samu lada 9, da an zalunce ka lada 1. To Allah ta'ala ba ya zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra fa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ba ya zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Idan ƙwayan zarra ma ƙwayan komayya ne aikin ladanka na kyakkyawan aiki, Allah zai ninninka ya ninninka har ya zama babba, sai dai ya ƙara maka ba zai zalunce ka ba. To za a zo da ma'aunai na sikeli din, za a auna ayyuka din. To kar mu ce tamanin ko za a masa rinto na ladansa, a'a, la zulma yau, babu zalunci a yau. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, za a baka ladanka cikakke yanda ka yi shi.
Wani abu ma ɗan ƙarami ne kai, amma za ka je ka ga ladan babba. Ba Allah ba zaluntan bayinsa. Kuma duk abin da ka je ka samu a lahira kuma na mummunan sakamako, to kai ka jawa kanka, shine wala tujzauna illa ma kuntum ta'malu. Ba za a dora maka laifin wani ba, saboda wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba ya shafan wani. In ka ga mummunan sakamako, to abin da ka aikata ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata ƙwayan zarra na alkhairi zai ga sakamakon, wanda ya aikata ƙwayan zarra na sharri ma zai ga sakamakon. Ba za a ɗora maka laifin wani ba, iya laifuffukanka ne kai ka jawa kanka. Shi yasa manzo sama ya ce Ubangiji ta'ala yana cewa inna ma hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Allah ta'ala yana cewa wayannan ayyukan ku ne na kiyaye su, kuma yanzu nake cika muku sakamakon su. Duk wanda ya samu alkhairi a lahira ya gode wa Allah, wanda ya kuma ya samu sakamako mara kyau kar ya zargi kowa sai kansa, shi ya jawo kansa. Amma la zulma al-yawm fal-yawma la tuzlamu nafsun, ba a zalunci. A nan duniya zaka iya aikin kuɗi a tauye maka ladanka, a sa ka aikin 10,000 biya ka 7,000 a makarinto, ko an ba da 10,000 a baka, wanda zai baka sai baka 5,000, ya ce shi ne ya ce a baka. To a nan duniya ne za ka yi aiki ba a biya ka ba, wani azzalumi ya zalunce ka, amma lahira Allah ne yake hukunci da kansa, babu zalunci. Shi yasa mai hadisin bidaqa yayi mamaki, mai kissan bidaqa, lokacin da aka je lahira aka wani mutum aka zo aka nuna masa laifuffukansa, fayil 99 duk laifi ne, 99, iya kowane fayil ɗaya iya ganin idonka duk an rubuta. Aka zo aka juye masa a gabansa, aka ce to ga ayyukanka nan. Allah ta'ala ya tambaye shi, shin mala'ikuna sun zalunce ka da suka rubuta maka waɗannan laifuffukan? Sai ce a'a, ba su zalunce ni ba, saboda ya tina lokacin da ya wa'annan laifuffuka ne. Kowane fayil ɗaya iya ganin idonka kuma fayil 99 ne. Sai ya tabbatar da ya halaka. Sai Allah ta'ala ya ce to kana da wani kyakkyawan aiki da za a zo a gwada da wannan aikin, in yarin jaya ka tafi aljanna? Domin za a auna ayyukan ne a sikeli, a ma'auni. Sai ce ina, ya ce bai da wani kyakkyawan aiki shi, ya manta ma da imaninsa, musulmi ne fa, ya kiɗi me ya manta da yana da la ilaha illallah. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, kana da la ilaha illallah ai. Sai a fito da fayil ɗin ƙwaya ɗaya na imaninsa. Sai ya ce ya Ubangiji, fayil ƙwaya ɗaya nan ina zai iya da fayil 99? Ma'ana kar a ɓata lokaci ma kawai, kada ma a ce za a gwada, shi ya sallama. Sai Allah ta'ala ya ce masa la zulma yau, yau babu zalunci, zaka gani sai an maka adalci, ba za a zalunce ka ba, ba za a tauye maka ladan imaninka ba. Shikenan sai a zo a ɗora fayil 99 a ɓangare ɗaya na sikeli, sai a ɗauki fayil guda ɗaya na imanin sannan sai a ɗora a ɗaya ɓangaren. Shikenan sai imanin san sai rinjayi duk waɗannan laifuffukan gaba ɗaya. A ƙarshe sai a ce je ya tafi aljanna. To ana wani irin imani ne da shi? Wataƙila ba irin naka ba ne. Imanin, ƙarfin imanin da zai rinjaye fayil 99, fayil ɗaya. Ai kaga imanin ba na wasa ba ne. Da kowa imaninsa irin wannan ne, ba mai shiga wuta ma. Wutan ma za ta nemi me za ta ci ta rasa. To amma imanin namu ne yake da rauni, yake da rauni. Tauhidin in ka zo ma kana magana kan aqida, a gyara aqidan ma wani gani yake fitina kake son ka kawo mutane fitina. Wai karatun aqida wai yana ɓadda mutane, ka ji don Allah. Karatun imani, karatun tauhidi wai yana ɓadda mutane. To me zai gyara ka in tauhidi bai gyara ka ba? Duk abin da zaka yi in ba aqida ingantacciya ba aikin banza ba ne, aikin banza ne. To ka gyara imaninka, in kai aiki ko kaɗan ne sai amfane ka. Allah ta'ala ya ce fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, yau ba a zaluntar ran mutum ko daida da ƙwayan zarra, shine shay'an din, kowane irin abu. Zaka je ka samu ladanka da kai, wani ma ka manta da shi, zaka je ka gani. Sannan wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ba a saka muku da wani sakamako sai da abin da kuka aikata, kuma ba za ka je ka tadda laifin da baka aikata ba, dan ba a dora maka laifin wani, ko ba za maka rinton laifi ba, abin da baka yi ba a ce ka yi, ba za a yi maka wannan. In ka ga mummunan sakamako kai ka jawa kanka, saboda haka ka ji tsoron Allah. Sai Ubangiji ta ce inna ashabal jannati.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Ubangiji ta'ala ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Inna ashabal jannati, haqiqa yan aljanna, al-yawma yau, wato ranar alkiyama kenan, fi shugulin suna cikin shagali, fakihuna suna masu farin ciki, suna masu ni'imtuwa, suna cikin shagali, wato shagala da gabarin yan wuta da halin da yan wuta suke ciki. Kawai suna cikin ni'ima, fakihuna suna cikin ni'ima, fi shugulin an ahlin nari. Ba za ma tunanin yan wuta duk su ba su ne a gabansu ba. A lokacin da yan wuta suke cikin wahala, suke cikin azaba, to su kuwa suna cikin ni'ima ne. Ko kuma inna ashabal jannati, haqiqa yan aljanna, fi shugul al-yawma yau, fi shugulin suna cikin shagali na jin daɗi, fakihina suna masu farin ciki. Su ci wannan ɗan itacen, su tsinci wannan ɗan itacen su ci, su yi wasa da ‘yan matan hurul ini, su sha giyan aljanna, su sha zuma, su sha ruwa, su sha duk abubuwa na jin daɗi, nonon aljanna da sauransu. Ma'ana ‘yan aljanna dai a aljanna su suna shagala ne, suna shagalinsu ne kawai wajen cin daɗi kawai, ba abin da yake damunsu sai farin ciki kawai da walwala. Wasu daga cikin malaman tafsir ka ce ‘yan aljanna suna shagali, suna cikin shagali na buɗe budurcin ‘yan matan hurul ini, san sun manta da duk wani wahalan duniya, duk wata matsala ta yaye musu kawai. Don in ka shiga aljanna kuma damuwa ta kare maka, baka da wata damuwa. To wannan abu shi ya kamata mutum ya nema. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin sa ne masu tsere da su yi tsere. Duk wahalan da kake sha din tana da rana ai, akwai sakamako. Duk wahalan da kake sha in dai don Allah kake yi, zan ka je ka shiga aljanna kawai wahala ta kare, sai daɗin kuma kawai wahalan ta zama tarihi, ta zama tarihi. To irin wannan ne zaka dinga hararowa na ni'imomi da Allah ta'ala ya tanada bayansa aljanna. Wahalan azumin nan sai ka dinga jinsa ba wani abu ba ne, domin kana neman aljanna ne da shi. Manzon sama ya ce wanda ya azumi ƙwaya ɗaya fi sabilillahi ya nisanta kansa da shiga wutan jahannama tafiyan shekara 70. Aljanna ita ce sakamakonsa. Dan in ka ce hutu hutu, to kuma za ka kare hutun a nan, za ka resa na can. Gara ka tashi ka tsaya ka nemi lahira, ka samu hutu na har abada na dindindin, na dindindin. Ya ce hum wa azwajuhum, ba su kaɗai bayan aljannan, su da matayensu gaba ɗaya suna cikin shagali, suna cikin jin daɗi da ni'ima. Fi zilalin, kuma suna cikin inuwa ne. Alal ara'iki muttaki'un, muttaki'una suna kishingide alal ara'iki akan gadaje. A aljanna a nan duniya kila suna gona, ko suna kasuwa, ko suna ofis, ko suna wurin aiki, ko suna kan hanya, wahala dai. To amma a lahira su mumine na gari yan aljanna da su da matayensu suna cikin wata inuwa ce wanda ba ta gushewa, mai daɗi. Fi zillin zalil ne, zilluha da'imun, abin nan ukuluha da'imun wa zilluha. Abubuwan cin daɗin na yan itacen koyaushe akwai, ba wai a da rani akwai ɗan itace kaza da damuna kaza ba. Haka nan zilluha, inuwan aljanna ma madawwamiya ce, ba ta gushewa. In kana zaune da safe ma akwai, da rana ma akwai. Ba wai in kana zaune da safe sai dai ka dawo ta ɓangaren yamma ba, inda yamma ne kuma ka koma ɓangaren gabar ba. A koyaushe akwai inuwan. Kuma yanzu ko a nan duniya ka samu bishiya malam mai sanyi mai kyau inda iska ko ina yake bugawa, ka je ka zauna a ƙarƙashinta, ya fi maka AC, ya fi AC daɗi. To ina ga kuma inuwar lahira malam, inuwar aljanna. Manzala sama ya ce bishiyar aljanna mutum zai tafiyan shekara 500 bai ƙure inuwan ba, Shekara 500 kana tafiya baka ƙure inuwar aljannan ba. To ai rana ma bata kusanci inuwan ba ma, ballanta na zafin rana ya shigo ka. Ai inuwa in yar karama ce, ko kana zaune dai kana jin zafin rana yana dan bugan ka. To amma inuwa tana da faɗi, ko alamun ranan ba ka ji ba. To ya inuwan aljanna? To yan aljanna suna cikin inuwa a aljanna, muttaki'una, suna kishingide alal ara'iki akan gadaje. Kaga wace zai kwanta yana kishingide akan gado, ka ai jin daɗi ya kare kenan. Ga inuwa kuma ga sanyi, kuma da su da matayensu, ba su kaɗai ba. To wayannan ni'imomin me yasa Allah ta'ala yake gaya mana su? Saboda mu dage, mu jure, mu nemi lahira, kada duniya ta ruɗe mu. Duniya ba komai ba ne, za ta kare. Duk ɗan jin daɗin na ɗan lokacin zai kare, in wahala ne ma zai yanke. Ka nemi jin daɗin da baya karewa. Ubangiji ta lace lahum fiha fakihatun, suna da abubuwa na jin da abubuwan marmari, ‘ya'yan itatuwa a cikin aljanna. Walahum ma yadda'un, duk abin da suke kira a kawo musu, suke burinsa, suke sha'awansa, to suna da shi a aljanna. Yanzu ‘ya'yan itatuwan duniyan wasu ma baka san su ba, suna nan masu daɗi ne kuma fiye da yadda kake tamani, baka taɓa ganin su ba ma balle ka ci. A nan duniya akwai su. In ka je wannan ƙasan sai kaga akwai kalan nan itace kaza wanda babu a wannan ƙasan. In ka je wannan ƙasan akwai kalan kaza wanda babu a wannan ƙasan. To itatuwan duniyan nan kawai aka ce ga suna an kawo maka su masu daɗi ka dinga ci, ya isa ni'ima, ballantana itatuwan aljanna, ‘ya'yan itatuwan aljanna ba za ka taɓa kwatanta su da abun nan, da ‘ya'yan itatuwan duniya ba. Don Allah ta'ala ya fifita su ɓangare biyu. Ɓangare na farko, kowane irin kalan ɗan itace akwai, walawan fiha min kulli samarat, min kulli sama, duk ‘ya'yan itatuwan akwai, ba nau'in da babu. Fifitawa na biyu shine duk lokacin da ka nemi ɗan itacen akwai shi, amma ɗan itacen duniya wani inda rani ne ba za ka same shi ba, sai da damuna, wani kuma sai da damuna ake samunsa, ai sai da rani ake samunsa, ba a samunsa da damuna. Ya ce maka yanzu lokacin rake ne, yanzu lokacin mangoro ne, lokacin kaza ne, lokacin kaza ne. Akwai lokutan da ba za a sa, amma lahira koyaushe akwai kawai. Kuma qutufu hadaniya, yan itatuwan a kusa kusa suke kawai, da ka miƙa hannunka za ka tsinka kawai. Shi dan itacen ne zai yo ƙasa sai zo santa ya ka tsinka ka ci kawai, ba sai ka je ka tsinko ba. In kana zo kuma a kawo maka din, akwai ghilmanun mukhalladun, akwai yara masu yi wa yan aljanna hidima, da kai sha'awan kana so ba sai ka tsinka ma sai a kawo maka. A kawo maka giya din da ruwan da zuman da nono duka sha, da 'ya'yan itacen kowanne kake so. Sannan bayan nan daɗin itacen ya zarta irin na duniya. In za ka sai kankana ya kace da Allah mai zaƙi za ka zaɓa mini, mai zaƙi, saboda akwai mara zaƙi, wata in ka sai amma sai ka ji haushi me za ka sai ta. To ita ɗan kankanan aljanna ba wannan, gaba ɗayan su masu zaƙi ne. Haka nan lemo, ina dai ba tsami lemon nan, ina dai ba tsami. Ayaban nan ta nuna kuwa, inabin nan mai zaƙin ne ko mai tsamin? Tuffa nan anya ba mai tsamin ba ne kuwa? Duka wannan ka wuce shi a aljanna. Kawai mai daɗin ne, mai daɗin ne, kuma ba za ka ƙosa da shi ba, ba za ka ƙosa da shi ba. Yanzu da za a kawo maka komin daɗin inabi ka ci ka ci ka ci sai ka ji ka gaji kuma ba ka so. Komin daɗin ayaba sai ka ji ta ishe ka kuma. To dan itacen aljanna ba haka ne, babu na gasu a ciki. Ka ci ka ci kana ta jin daɗi, ba bare gamshe ka ba, zai gimshe ka ba. Sai kawai kawai ka ji kwaɗayin wani abun kuma sai ka ci kawai, amma ba don ya gimshe ka ba. Amma dan abun jin daɗi na duniya ko ya yake, in yau da gobe kana ci sai ka ji ba ka son sa. To amma 'ya'yan itacen aljanna wa utubihi mutashabiha, da a zo da shi yayi kama da juna, amma kana ɗanɗana sai ka ji ɗanɗanon ba irin na jiya ba ne ko ba irin na ɗazun ba ne. Kuma daɗin karkai tamani irin na duniya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce laysa mimma fi dunya fi jannati ila al-asma, duk abin da ke duniya na aljanna to suna ne fa. Ana gaya maka inabi rumman, kamar yanzu da za a kawo maka rumman na duniya ka ci, za ka ce bai da daɗi, don shi ba a cika samun ma mai zaƙinsa sosai ba, duk da baka taɓa ganinsa ba ma kai. Amma dai rumman da ake ta faɗa na aljanna, ka san irin na duniya ne, kila ba za ka ji marmarinsa sosai ba, yawanci tsami yake da shi, akan samu mai zaƙin. To rumman ɗin aljanna ba maganan mai tsami ko kaɗan, duk mai daɗi ne kawai. Shi yasa Allah ke taimaka mai tashi.
Haka nan inabi da sauransu. To duk wannan fa tanadi ne na waɗanda suka gyara imaninsu da halayensu a nan duniya. Itacen da za a yi ta lissafa maka ɗan itacen ba iyaka ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walahu ma yadda'un, kawai duk abin da suka yi buri za su gan shi kawai, da kai sha'awan abun kawai sai gashi nan, ba sai an sayo maka a kasuwa ba, ba sai an nemo maka ba. Amma duk arzikinka akwai ɗan itacen da zaka nema ka rasa a lokacin da kai kwaɗayinsa, ba ka same shi ba, sai daga baya zaka samu. Allah ta'ala ya ce salamun, amincin Allah ya tabbata ga 'yan aljanna. Ƙaulan magana ce min rabbi rahim, daga Ubangiji mai jin ƙai. Wato Allah ta'ala yana yi wa 'yan aljanna sallama, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ma'ana kamar ana cewa 'yan aljannan ku ci ku sha, ba ku da matsala. Shine ma'anan salamun, ba ku da matsala. Abu jin daɗin bai zai yanke ba, kuma ba za a fidda ku daga aljannan ba har abadan abada, har abadan abada. Saboda haka kuna cikin aminci kuma kuna cikin jin daɗi. La maqtu'atan, la maqtu'atun wala mamnu'a. Ba za a yanke maka ba kuma ba za a hana ka ba, duk abin da kake so za ka ci. To kaga ya sha bamban da na duniya. Na duniya akwai ɗan matsala, wani ma sai ya ruɓe ɗan itacen, sai an kama shi kaga ba inda ba mai kyau ba ne. To wannan salamun ɗin nan shine gaisuwan yan aljanna. Allah ta'ala zai gaishe su da assalam. Sannan kuma yan aljanna wa junansu su ma tahiyyatuhum fiha salam, salam, illa qilan salaman salama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko mala'iku ma haka da su dinga wa ‘yan aljannan. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Ko ta wace ƙofa mala'iku suna shiga, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kun samu wannan sakamakon ne saboda haƙurin da kuka yi akan kyawun ayyuka a duniya da barin sabon Allah. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ka duba ga ni'ima, ga girmamawa, ga gaisuwa. Yanzu sarki da zai fito ya zauna ba mai zuwa ya gaishe shi, ai bai ji daɗi ba. Ko an ya zo sai ya wuce kawai, ba mai gaishe shi kawai wuce. Amma kana zaune ana ranka ya daɗe, ala gafarta mal, ala sabbi na ne. Kaga gaisuwan nan sai ka dinga jin daɗi. To yan aljanna mulki ne. Bayan jin daɗin kuma ga gaisuwa, kuma ana ta gaishe su, ana ta gaishe su, suna jin daɗi. In ka shiga aljanna ka zama sarki kawai, ka zama mai mulki. Salamun qawlan min rabbi rahim, magana ce daga wajen Ubangiji mai rahama mai jin kai. Sai Allah ta'ala ce wamtazul yawma.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Ubangiji ta'ala ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Wamtazul yawma, ku ware yau, ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai, ya ku kafurai, ya ku yan wuta, ku ware. Ma'anan ku ware, ku fita daga cikin musulmi, ku fita daga cikin mu'minai yan aljanna, ku koma gefe. Za a riba gari. A nan duniya ba ana haɗe a gari ɗaya ba, ƙila layi ɗaya, wasu ma gida ɗaya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kamar yadda suke cewa. Kuna cakuɗe a kasuwa a ko'ina, har ma dinga nuna maka isa ma cewa shi wani abu ne, wani abu ma ya ka nemi alfurmansa, ka je ka saya ya sayar maka, ko ya baka kyauta, ko ya maka alfurma. Haka dai ana cakuɗe dai, ana ta tafiya dai. To sai an ji alƙiyama, idan aka zo aka tashi gaba ɗaya, sai Allah ta'ala ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, yan wuta ku koma gefe, ware naku naku kes ɗin daban ne, ku ware gefe. Yan aljanna kuma suna gefe. Yan aljanna za a daraja su, a karrama su, a riƙa su su shiga aljanna. Yan wuta kuma a walakanta su, wuta ta zo tana fautan 'ya'yanta, fiw fiw, tana ɗiban su, ana koran su zuwa ga wuta. To kaga in an je lahira za a rabu biyu ne. A nan duniya ne ake cakuɗe, wani ma har yanzu bai gane ina gaskiyan take ba, sai ya je lahira tukunna. In ya gan shi a layin yan wuta sai ya gane ina gaskiyan take. Eh, shine husuman da ake, kamar yadda Allah ta ce haza khasmani ikhtasamu fi rabbihim Fallazina kafaru qutti'a lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim. So da haka a nan duniya su suna cewa su ne akan gaskiya, mu muna cewa mu ne akan gaskiya. To sai an je lahira za a raba rigiman, ce ku ware nan, ku ware gefe, shikenan sai su ware. Wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Nahl, ya ce wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Ranar da alkiyama za ta tashi, a wannan ranar ne za a rarrabu, mutane za su rarrabu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu jama'a suna aljanna, wasu kuma suna wutar jahannama. Allah ya sa muna cikin yan aljanna, Allah ya tsare mu daga wutar jahannama. Ka gyara imaninka da halayenka don ka tashi cikin tawagar yan aljanna. Ku ware ya ku mujurmai, za ku tafi wuta, in ji Ubangiji subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce alam ahad ilaikum ya bani adam, ya ku yan adam, ban yi alkawari da ku ba ne Allah ta'budu shaitan, cewa kar ku bautawa shaitan, innahu lakum aduwwun mubin. Na gaya muku cewa shaitan mai adawa ne a gare ku, mabayyanin adawa. Duk sun manta da wannan alkawarin. Kowa kan ya zo duniya ya ɗauki alkawarin zai bauta Allah, kuma Allah masa kashedi dangane da shaitan. Shine Allah yake tina wa ‘yan adam, alam ahad ilaikum ya bani adama, ya ku ‘ya'yan Annabi Adamu, mu kenan, ‘yan adam kenan, mutane. Ba mu yi alkawari da ku ba ne cewa ba za ku bauta shaidan ba? Kuma na gaya muku shaidan maƙiyinku ne, mabayyanin maƙiyi, wa ani ibuduni, na ce ku bauta mini, in ji Allah, haza siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Ba mu yi haka da ku ba? Su an yi din, ba dama mutum ya musa. A lahira baka cika alkawarin ba, in ka je a duniya kai, in ka je lahira kuma ba magana cika alkawari, sakamako ne. Allah ta'ala ya hana mu bautan shaidan. Duk wanda yake bauta wani abu daban ba Allah ba, shaidan yake bautawa. Allah ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Ba komai suke bautawa masu bautan gunki face suna bautan gumaka ne masu sunan mata, kuma ba kowa suke bauta ba face shaidan ne, shaidan suke bauta. Ban yi alƙawari da ku kar ku bauta shaidan ma. Mutum ya bar ya bi son zuciyansa yana bauta shaidan. Allah ta'ala ya ce shaidan maƙiyinku ne, na gaya muku inna shaitana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shaidan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Kar ka yadda da shaidan ya ruɗe ka. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'a sa ne don su zama ƴan wuta. Yana ta kira kuma ana ta amsawan fa, kullum karuwa ake ma. Yana ta kwasan jama'a, jirgin shaidan ya gama cika, ana makalkalewa feda ake takawa. Ya gama cika, ana yana ta ɗiba ne kawai. Saboda haka zai je kai su wutar jahannama, su je su mutu tare a can. Ya loɓa su ya kai su ya baro su. Allah ta'ala da ya ce shaidan maƙiyinmu ne, mu riƙe shi maƙiyi. Wato yana faɗakar da mu mu tanadi makamai na yaƙi da shi ne. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad ya ce amruhu bittikazihi aduwan tanbihun ala istigraq al-wus'i fi muharabatihi wa mujahadatihi. Da Allah ta'ala ya ce a riƙi shaidan maƙiyi, yana faɗakar da kai ne ka tanadi makaman yaƙin shaidan, kar ka taɓa yadda ya halaka ka. In ka biye masa to za ka ɓata ne. Duk barnan da kaga ake da sabon Allah, shaidan ne yake cuna mutane, kai kaza kai kaza. Yasa Allah ta'ala ce kar ka bi shaidan. Shaidan maƙiyinka ne, kana abokin faɗanka ne, ka samu dama ka ci lagonsa, ka karya shi, ka fi ƙarfinsa, ya tafi wani wuri. Amma in ka biye masa to za ka je ka faɗa wutar jahannama. Wa khalifin nafsa wa shaitana wa asihima wa in huma mahadhaka nusa fattahimi wa la tudi minhuma hakman khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaydal khasmi wal hakam. Ka saba shaitan, ka saba son zuciyanka. Ka san makircin shaitan, ka san makircin son zuciyanka. In sun maka nasiha suka ce kai kaza mai amfani ne, ka tuhumi abun, ka san makircin su. Saboda haka duk wanda kaga ya bata a nan duniya ya biye wa shaitan ne. To Allah ta'ala ya ce maƙiyinmu ne. To ai abin da ke nuna maƙiyinmu shi ya fidda mu daga aljanna fa. Yanzu da za a ce kana cikin gidanka, ka gina gidanka mai kyau da AC da komai, duk abubuwa na jin daɗi da 'ya'yan itatuwa da abinci da komai, kar da iyalanka, wannan gidan ka mallaka shi kaɗai, kana cikinsa kana jin daɗi, baka da matsala na rayuwa, ruwa ko ta ina. Sai wani ya zo ya kore ka daga wannan gidan gaba ɗaya, da kai da zuriyanka da 'ya'yanka duka, ya je mai da ku can jeji, ya ɗaure ku a wajen, ya yi kidnapping ɗinku. Don Allah wannan masoyinka za ka ɗauke shi ko maƙiyinka?
Babban maƙiyi ya shanya ka a rana. To shine abin da shaidan ya mana kenan. Ya je fidda babanmu daga aljanna, komai da komai akwai aljanna, baka bukatan komai, ba zafin rana, ba talauci, ba wahala, ba yunwa, duk abin da kake so da jin daɗi akwai aljanna. Sai ya zo ya kori babanmu gaba ɗaya, ya dawo da mu wannan wahalan da muke sha a duniyan, shaidan ne sababinta. Ba don haka ba Annabi Adamu da zai haifi zuriyarsa gaba ɗaya a cikin aljanna, da mu da iyayenmu da kakanninmu. Yanzu haka da muna cikin aljanna, ƴaƴan da za mu haifa nan gaba ma aljanna za mu haife su, ba wata wahala, ba tararradi, ba shakka, kana cikin jin daɗinka kawai. Amma shaidan yayi kutu-kutu, yayi makirci, ya fidda babanmu annabi Adam, muka zo nan duniya muna shan wahala. Ibadan da za ka yi ka shiga aljannan ma wahala, da ƙyar da ƙyar kake iya yin ta. Komawan sai Allah ne ya sani, za ka koma ko ba za ka koma ba, wallahi alam. Kuma ko ka koma da ya cuce ka, don ka sha wahala a duniya kafin ka koma aljanna, ko ka koma ma. Yanzu wannan ne za ka biyewa ya ce maka kai abu mai kyau, wannan abu mai kyau ne ka yadda, ko mai kyau ne ka yi shi. Ba cewa annabi Adam ya baka ci wannan itacen da kai da matarka in kun ci har abada ba za ku fita daga aljanna ba. Ya ruɗe su, fadallahuma bi ghurur, kuma ya rantse da Allah, wa qasamahuma inni lakuma da minan nasi, ya ce na rantse da Allah nasiha nake muku, wallahi alkhairi nake so muku. Sai suka ci dan itacen kawai, shikenan tufafin sai fara zuba, suka zama tsirara. Aka ce to ku fita, dama musu doka kar su ci itacen. Shedan ya rutsa su suka ci, shikenan suka fito duniya. Aka zo aka haife mu a gidan wahala inda babu hutu. To yanzu wannan ne zaka biyewa ya hana ka yin addinin ka, ya hana ka komawa aljannan inda ka fito? Wannan aljannan da ita ce za a koma. To wanda ya fidda kai ya kore ka shine zaka biyewa ka yadda? Ai wannan babban makiyinka ne. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi maki. Allah ta'ala ce wa ani ibuduni, ku bauta min ni kadai, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta Allah kada ku masa shirka. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kar ka bauta kuwa sai shi. Ita ce hanyar shiga aljannan kawai. In ka bauta masa ba kamar shirka ba za ka tafi aljanna, kamar yadda ya tabbata hadisin Mu'adh bin Jabal. Sannan ya ce haza siratun mustaqim, bin Allah da bautan Allah ita ce kawai tafarki madaidaici. Duk wata hanyar da zaka kama in dai ba hanyar bautan Allah ba, to a karkace take, za ta ɓadda kai ne, ba za ka je inda kake son ka je ba. Amma bin Allah da manzonsa, bautan Allah ta'ala shi kaɗai ba tare da shirka ba, ita ce hanya miƙaƙƙiya wanda za ta kai ka aljanna. As-siratul mustaqim shine almutaba'atu lillahi wa lirrasul, bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanya madaidaiciya. Ita ka in ka kama ta direct zaka tafi aljanna ko shakka babu. Amma duk wani wanda ka riƙe, duk wanda wani wanda ka riƙe, to hanya a karkace take haka, ba za ka kai can ba. Shi yasa Junaidu Salik, shugaban sufai, ya ce kullu turuqu masdudatun ila Allah illa dariqata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ɗariƙu, duk hanyoyi da za su kai ka zuwa ga Allah, ya ce a toshe suke, sai ɗariƙar manzo Allah sallallahu alaihi, sai hanyar manzo Allah sallallahu alaihi, ita kaɗai ne za ta kai ka zuwa ga Allah. Amma duk sauran a toshe suke. In ka kama ɗariƙar wani ma, to za ta toshe maka a gaba. Ka kama ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ne kawai za ta kai ka zuwa ga aljanna. Amma duk sauran hanyoyin a toshe suke, ba za su kai ka ko ina ba. Saboda Allah ya aiko manzon sama da wannan addini ne. Kuma in baka yi shi yanda Allah ya tsara shi aiko manzon Allah da shi ba, to kai naka gaban gadi gaba gadin ka kake yi kawai, amma ba kana bin hanyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon sama ya zana layi dogo guda ɗaya, yayi kanana kanana gefe, sai ya ce wa sahabbai, ya ce kun ga wannan dogon layin shine me? Shine tafarki madaidaici wanda zai kai kai zuwa ga Allah. Kun ga yan ƙanana na gefe gefen nan duk hanyoyin bata ne, kuma a kowace hanya akwai shaidan yana kiran mutane zuwa ga wannan hanyar. Sai ya karanta wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yace wannan ita ce hanya ta miƙiƙiya, inji Ubangiji ta'ala, in ka bi ta za ta kai ka aljanna. Kar ku bi wayannan ƙanana ƙananan hanya na gefe gefe, wai shortcut, idan ka dan bi dan kaɗan kawai zaka shiga aljanna, da kai haka zaka shiga aljanna, to rudu ne kawai. Allah ta'ala ce za su riba ka da doguwar hanyar da za ta kai ka miƙaƙƙiyar da za ta kai ka aljannan ne, wannan hanya kuma ta kai ka wuta, hanya ce ta ɓata. Babu wata gajeruwar hanya da za ta kai ka aljanna, babu ita, doguwa ce mai wahalan bi, kuma sai ka sha wahala kafin ka shiga aljanna, sai ka yi ibada, sai ka riƙe Allah, sai ka nisanci shirka da duk wani abun bauta ba Allah ba, sai ka ne duk wani sabon Allah sai ka kaurace masa. Kaga hanyar ba easy ba ce. Amma ne zai ce maka wata yar hanya kawai da ka yi haka kawai ka shiga aljanna, yana roɗanka ne kawai. Me yasa annabawan Allah suka sha wahala in akwai gajerun hanyoyi? Me yasa sahabbai suka sha wahala in akwai gajerun hanyoyi? Ba sai su kama gajeruwar ba kawai. Ai duk hanyar sauƙi kan manzo sama ya nuna ta.
Duk inda yafi sauƙin nan aka nuna maka, amma akwai wahalan a ciki, shine kuma takalifi. Ubangiji ta'ala ya ce walaqad adalla minkum jibillan kathira. Shi shedan laqad adalla ya ɓadda jibillan kathiran, jama'a masu yawa, minkum daga cikin ku. Ya ɓadda jama'a da yawa, galibi mutane ma ai mabiya shedan din ne. Afalam takunu taqilun, ba za ku hankalta ba? Ba ku da hankali ne? Shedan da ya ɓadda jama'a da yawa, ina Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Nuhu, Annabi Lutu da aka halakar, ba shedan ne ya ɓadda su ba? To kai baka da hankali zaka bi hanyar shedan? Shine afalan takunu taqilun, ba za ku hankalta ba? To da haka ku ji tsoron Allah, ku dawo kan hanya madaidaiciya, kada shaidan ya ɓadda ku ya je kai ku inda ya kai wa'incan mutanen. A nan duniya halaka, a lahira wutar jahannama. Allah ya sauke. Sai Ubangiji ta ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
Ubangiji ta ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. To wannan ita ce wutar jahannama da kuka kasance an muku alƙawarinta a lahira, da kuka ce ba za ku yi imani ba, ba ku yarda da tashi alƙiyama ba. Aka ce to ko wutar jahannama ita ce makomar ku. Sai suka ce to ina wutar take? Alƙiyaman ta tashi mana a sa su a wutan. To da aka je aka ɗanɗana musu koɗan su, aka sa su a wutan, sai Allah ta ce hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Wannan ita ce wutan jahannama da aka muku alƙawarin, wanda kuka ƙaryata din, kuka ce ba ku yarda da ita ba. Islau hal yawma, yau ku shige ta, ga ta nan, ku shige ta ta ƙona ku, bima kuntum takfurun, sakamako ne na kafircin da kuka kasance kuna yi a duniya. Ku shiga wutar jahannaman, ga ta nan, sakamakon kafircin kun ne. Da kun ce babu ita, kuna ganin kamar tashi alƙiyama tatsuniya ne, to yanzu ga ta nan ta tabbata. Duk wanda yake ganin kamar addinin nan ko lahiran nan tatsuniya ne, to akwai ran da fa zai wayi gari a lahiran ya gane ba tatsuniyan ba ne, kuma wannan ganewan bai zai masa amfani ba, lokaci ya riga kure masa. Ba za a ce ya dawo duniya ya bauta wa Allah ba. Shi sa Allah ta ce musu to ga ta nan ku shige ta, kuma za ku ƙone a ciki sakamakon kafircin ku. A cikin suratul Tur Allah ta'ala ya ce yawma yud'una ila nari, yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Ranar kiyama ita ce ranan da za a dinga tunkuɗa ‘yan wuta zuwa ga wutar jahannama, tunkuɗawa, tuttura su, shigan walakanci, a ɗaɗɗaure a musu mari hannayensu da wuyansu, a haɗa a ɗaure, a dinga gungura su, ana tura su, ana kai su wutar jahannama, ana tunkuɗawa tunkuɗawa. Sai a ce musu hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun. Wannan ita ce wutan da kuke karyatawan, ai ita ce wutan da kuke cewa ba ku yadda da ita ba a duniya. To ga ta nan ana tunkuɗa, ga wutan nan da kuka ce ba ku yadda da ita ba, sai a tura su, ai ta tura su suna shiga. Sai a ce musu a fasihrum haza am antum la tubsirun. Wannan shine sihirin da kuke cewa manzo sama tsafi yake, ya zo da sihiri ne, to wannan shine sihirin, ko ba kwa gani ne? Wannan shine sihirin cewa a manzoncin da manzo sama ya zo da shi kuna cewa tsafi ne, to gashi nan kun shiga wuta, tsafin ne? Kaga yanzu kan ba za su ce tsafin ba ne, to amma ta riga ta kure musu. Allah ta'ala sai ya ce islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku shiga wutar jahannama, ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri, duk da ne. An ba ku sakamakon ne, an shigar da ku wutar jahannama sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Amma da kai haƙuri da kar kai haƙuri a wutar jahannama duk ɗaya ne, ai ba a sassauta maka azaban ko ka ihu, ko an sassauta, ko ka ihu ba za a sassauta maka ba. Dalal buka'u wa lam yurhan tadarru'uhum fiha wala riqqatun tughni wala jaza'u liyanfa ilmu qabla al-maut alimahu qad sala qaumun biha ruju'a fama rajau. Yan wuta sun yi ta ihu a cikin wutar jahannama, sun yi ta kuka, sun yi ta kuka, sun yi ta ihu, amma ba a ji tausayin su ba. Sun nemi su koma, ba ba su daman sun koma ba. To a yanzu ne in an maka bayani nan sai ya amfane ka, ka gyara halayenka ka shiga aljanna. Amma baka gyara a nan ba ka je ka shiga wuta fa, to duk kukanka, duk kasancewanka abun tausayi, ba mai jin tausayinka. Shi yasa ka yi haƙuri ko kar ka yi haƙuri duk ɗaya ne, ba sassauci. A nan ne za ka tausaya kanka, Allah sai ya ji tausayinka. Allah ya tsare mu da tsarewansa, za ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Malam mai tambaya ke cewa, malam, jiya ka yi bayani akan yadda mutanen Egypt, mutanen Masar suka yi mutum mutumin fir'aunoninsu wanda suka gabata. Ya ce shin wannan baya cikin kwaikwayon halittar Allah?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana ciki mana, kuma haramun ne. Ai kafurai ne muke cewa sun yi, ba mun ce ayi ba ne, ba mun ce musulmi ne su yi ba. Saboda haka kafurai ne suka yi, kuma mu ba a yadda da irin wannan ba a yanzu. Saboda haka haramun ne yanzu yin abin nan gunki ko akwai kwaikwayi halittan Allah a gina ko a sassaka. Mu a wajen mu haramun ne, amma mun ba da tarihi ne na abin da aka yi a can baya kafin zuwa musulunci.
Wanda ke cewa shin malam, idan mutum ya ɗaga hannunsa yayin addu'a zai haɗe su ne guda biyu ko zai rarrabe su?
To siffan abin nan, in dai ba addu'an roƙon ruwa ba ne, za ka matso da hannayenka kusa-kusa ne haka, ko baka haɗe su ba suna kusa-kusa haka, haka za ka ɗaga hannunka. In kuma addu'an roƙon ruwa ne, to ana son a ɗaga su haka, a ɗaga su sama, don manzala yana ɗagawa har a ga farin hamatansa. So akwai bambanci kenan da na roƙon ruwa da wanda ba roƙon ruwa. Sannan na roƙon ruwa ana kifawa ma a yi haka. So wanda sauran addu'o'i kuma haka ake yi, tafin hannu ya fuskanci fiskanka. Na'am.
Wanda ke cewa malam, da Allah a fassara min wannan ayar har zuwa ƙarshen ta, inna Allaha faliqul habbi wan nawa yukhrijul hayy.
To yanzu wannan tafsiri kake nema, muna abin nan, mun tashi daga tafsiri za ka samu cikin wani tafsiri. Akwai wani mai tambaya?
Wanda ke cewa malam, mu ne muke bin sallar tarawihi daga cikin gidajenmu, kuma gidajen namu suna gaban masallaci. Yace malam, me hukuncin sallar mu?
A ka zo masallaci, in mata ne ma sai dai su zo masallaci ko su yi sallah a gidajensu su kaɗai. Amma ba kai sallah kana gaban masallaci ba, ka zo masallaci ku ta baya inda sahu ya tsaya ka tsaya kai sallah. Ba za ka yi sallah a gida ba. Kuma ko mata ne sai dai su yi sallah a gidajensu kawai su kaɗai, in jam'i suke so su zo masallaci su bi jam'i. Na'am. To Allah ya samu dace, Allah ya samu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.